الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 6 ga watan 4 Afrilun shekara ta 2000, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babul qiradi. Wannan kuma shine darasi na 75 kenan ko 75 ko? Babul qiradi. An Suhaib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: ثلاث فيهن البركة: البيع إلى أجل، والمقارضة، وخلط البر بالشعير للبيت لا للبيع. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Babul qiradi, wannan babi ne da zai magana dangane da hukuncin abin da ake kira alqirad. Ina da kuɗi sai in baka ka juya su a harkar kasuwanci a samu riba, bisa ga cewa ina da kashi kaza cikin riba, kai kuma kana da kaza. Idan aka samu faɗuwa ba lalle ne ka biya ni ba, ni ne na yi hasaran kuɗi, kai kuma ka yi hasaran ladan kwadagon da kai. An fahimta ko? Wannan shine ake kira qirad. Daidai yake da abin da muka yi magana a kansa a baya lokacin da muke magana kan sharika da nau'ikan sharika. An fahimta ko? An karɓo wannan hadisi daga Suhaibin, Allah shi kare da a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: salatun fihinna albaraka, al'amurra guda uku akwai albarka a cikin su. Na farko, albai'u ila ajalin, cinikayya zuwa wani ajali. An gane ko? In sai wani abu a wurinka ka bani lamuni bisa ga cewa lokaci kaza zan baka kuɗinka. Na biyu, wal muqaradatu, mu'amala ta muqarada ko alqirab, shine in baka kuɗi bisa ga cewa ka juya, idan an samu riba kana da kaza a ciki, ni mai kuɗi ina da kaza, gwargwadon yadda muka yi yarjejeniya. Na uku, wa khaltul burri bis sha'iri, da hada alkama da kuma ash-sha'ir. Albur alkama kenan, ash-sha'ir wani dangin kayan abinci ne. Hada su da juna lil baiti, dan amfanin gida, la lil bai'i, ba dan sayarwa ba. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito bi isnadin da'if, da sanadi wanda yake da'ifi. Tabbas hadisi ne da'ifi. Malam ya sa lamba da ya kasance fi isnadihi Nasr ibn al-Qasim an Abdurrahim ibn Dawud wa huma majhulani, wanda a cikin sanadinsa akwai Nasr ibn al-Qasim ya karbo hadisin daga Abdurrahim ibn Dawud, wanda kowane ɗaya cikin su majhuli ne. Wa qala Ibn Hazm: kullu abwab al-fiqh laha aslun min al-kitabi was sunnah hasil qira. Ibn Hazm az-Zahiri ya ce dukkan babukan fiqh, kowace mas'ala da zaka samu sai ka samu tana da dalilin ta cikin Qur'ani ko hadisi. Dukkan babuka, babi kaza, babi kaza, zaka samu tana da asali a Qur'ani ko hadisi, hasil qirat, in banda qirat, fama wajadna lahu aslan fihi ba. Yace mun bincika cikin Qur'ani gaba ɗaya ba mu ga karara lafazin da ya fito ya nuna shar'antuwar qiradi. Mun bincika cikin hadisi ba mu ga lafazi karara da ya fito ya nuna shar'antuwar qirad ba. Abin da yake nufi lafazin wannan ya fito alqirat ko dukkan abin da aka tsago shi daga gare shi, qarada fi madi yuqarib mudari'i, babu inda aka samu wannan ko cikin Qur'ani ko cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce walakinahu ijma'un sahihun, ya ce amma ijma'i ne na malamai kuma sahihin ijma'i. Wallazi yaqta'u bihi annahu kana fi asr yuqta'u bihi annahu kana fi asr an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa aqarrahu. Yace abin da hankali zai iya yankewa da shi bisa ga tabbaci, lalle an yi kirat a lokacin annabi, ba a faɗe ta ba ne cikin hadisi, an yi a aikace, manzon Allah kuma ya tabbatar da shi. Lalle akwai ayyukan sahabbai da maganganun su da ke nuna qiradi ya gudana cikin ma'amalolin su, duk da cewa annabi bai furta abin da bakin sa ba. Ina fata an fahimci wannan da ke. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أنه كان يشترط على الرجل إذا أعطاه مالا مقارضة ألا تجعل مالي في كبد رطبة ولا تحمله في بحر ولا تنزل به في بطن مسيل، فإن فعلت شيئا من ذلك فقد ضمنت مالي. رواه الدارقطني ورجاله ثقات. وقال مالك في الموطأ عن العلاء بن عبد الرحمن ابن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل في مال لعثمان على أن الربح بينهما وهو موقوف صحيح. Wannan hadisi, wannan riwaya an karɓo ne daga Hakim ibn Hizam, Allah shi kare da a gare shi. Shi Hakim ibn Hizam sahabi ne cikin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam. Annahu kana yashtaritu ala rajuli, ya kasance yakan sharɗanta wa mutum idza atahu malan, in ya bashi dukiya. Wato shi yana da dukiya da yawa baya kasuwanci, sai ga wanne ne goni wajen kasuwanci, sai ya ɗauki kuɗi masu yawa sai ya baka, bisa ga cewa ka je ka yi cinikayya da shi, abinda ka samu riba ina da kashi 2 bisa 3, kana da kashi 1, ko kana da rabi ina da rabi. Dama a irin wannan yarjejeniya shari'a bata iyakance cewa ga abinda mai kuɗi zai ɗauka, ga abinda mai gudanar da jarin zai ɗauka ba. Duk abinda kuka yarda da juna da shi ya halatta. Abinda ake buƙata a samu tarazi tsakanin ku, yarje wa juna. Ga naira 100,000 na, ka je ka gudanar da harkokin kasuwanci, bisa ga cewa za a rinka lissafi duk lokaci kaza, ko kuma duk tafiya da zaka yi ka je ka dawo, tun da zaka rinka zuwa wuri kaza ne kana sayo kaya, idan ka je ka sayo ka sayar, sai a lissafa a ga me riban da aka samu. Idan an samu riba sai a kasa ta kashi uku, ni kashi biyu, mai kuɗi kai kashi ɗaya, ko ni rabi kai rabi. Idan an samu faɗuwa na yi hasaran dukiya ta, ba zan ce ka bani ka biya ni ba. Haka ka'ida take dama. Kai kuma kayi hasara baka samu kokobo ba. Ina fata an fahimta. To sai ya kasance Hakim bin Hizam yakan baiwa mutane kuɗi dan a gudanar masa da jarinsa, a gudanar masa da kasuwanci. To amma sai ya baka sharadi. Annahu kana yashtaritu ala rajuli idza atahu malan, yakan sanya sharadi ga dukkan mutumin da ya baiwa dukiya muqarabatan dan yin mu'amala ta qirad, sai ya ce da shi mi Allah taj'ala mali fi kabidin ratba, kar ka yadda ka sanya dukiyata a cikin dukkan wata hanta mai damshi. Wannan sayan zance ne, abin da yake nufi da shi, kar ka yadda ka yi cinikayyar dabbobi da kuɗi na, dan akwai garari, ka iya sayo tunkiya kafin gari ya waye ta mutu, kaga na yi hasara. To ban yadda ba, duk cinikayyar da za ka yi ka je ka yi, amma ban da cinikin dabbobi. Kun gane ko? Na farko kenan. Wala tahmilahu fi bahrin, ban yadda ba ka yi cinikayya da kuɗi na a dukkan wurin da sai an tsallake kogi. Kar ka je ka tsallake kogi ka sayo kaya, kun hayo kwale-kwale, an kusan zuwa gaba ya kifa cikin teku, in yi hasaran dukiyata. Wala tanzila bihi fi batnin masilin, kar ka yadda ka yada zango a wurin da yake magudanar ruwa ne, korama na bi ta kusa da wajen, dan kana je an yi ambaliya kana zaune a wajen, ruwa ya zo ɗauke mun dukiyata. Fa in fa'alta shay'an min zalik, idan ka kuskura ka aikata ɗaya cikin abin da na faɗa, faqad daminta mali, ce to sai ka biya ni kuɗi na. Ina ba ta fahimta. Wato kenan a cikin harkar kiradi ana me? Ana sanya sharadi. Kana da dama ka sanya sharadi, duk sharadin da zaka sa mutukar ba haramun ba ne ba, bai ginu akan san halatta haram ba ko haramta halal ba, to ya halatta. Tunda almuslimuna ala shurutihim, kamar da muka karanta a hadisin shekaran jiya, almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman, wannan ne kawai bai halatta ba. Kana da dama ka sanya sharadi, ce to ni ga kuɗi na zan baka naira 100,000 ko naira 200,000, ka je ka gudanar da kasuwanci da su, amma kar ka sai kaza, kar ka sai kaza, kar ka sai kaza da kaza da kaza, ina ga ana yawan hasara ciki, da haka ni ban yadda ka sai wannan ba, banda wannan duk sauran abubuwa ka saya. To cikin abin nan da ya ce kar ka saya, idan ka je ka saya kuma aka samu faɗuwa, yanzu kai ne kai hasara, sai ka biya shi kuɗin sa. Amma cikin abin da ya ba da izini za a iya saya, sai ka je ka saya sai aka samu faɗuwa, shi ma zai ɗauki hasara, kai ma za ka ɗauki hasara. An gane ko? Wannan hadisi rawahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya ruwaito, wa rijaluhu thiqatun, mazajen da suke cikin sa amintattu ne. Malam ya sanya lamba, ya ce rawahu al-Baihaqi aidan, Imam al-Baihaqi kuma ya ruwaito hadisin, wa qawwa al-Hafiz Ibn Hajar isnadahu, Hafiz Ibn Hajar ya ce isnaduhu qawi, wa fil mudarabati atharun kathira. Abinda dama ake nufi da qirar shine mudaraba, sharikatul mudaraba kenan. Shine ya ce wa fil mudarabati, a cikin harka ta mudaraba atharun kathira, an sanya mata suna mudaraba saboda ciro ta cikin Alqur'ani. To da nan ne ya yake kafa hujja ne shi Ibn Hazm abin da yake cewa qirat babu shi cikin Alqur'ani, amma tunda malamai suka ce da qirat da mudaraba duk ɗaya ne, to alafazin mudaraba ya zo cikin Alqur'ani, dan ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Yadribuna fil ardi, ad-darbu fil ardi a cikin lafazin Qur'ani yana nufin as-safaru lit-tijarati, yin tafiya dan me? Dan kasuwanci. Sabanin ad-darbu alal ardi sai zanto babun tayammuma kenan, shafar kasa dan tayammuma. Amma darbu fil ardi huwa as-safaru lit-tijarati. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah. Darabtum fil ardi bima'ana safartum kenan. To lafaz ya ce wa fil mudarabati atharun kathira, dangane da hukuncin halartuwar mudaraba akwai asar da dama, ruwayoyi da dama an sahaba daga sahabbai.
Zukira fi talkhis minha, a cikin lafazin a cikin talkhisul habir an ambaci da dama daga cikin su. An Ali, an karbo daga Ali, wa ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullah dan Mas'ud, wa ibn Abbas, an karbo daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu. Dukkan su wannan riwayoyi sun tabbata daga wurin su, waɗanda suke nuna lallai sahabbai sun yi mu'amala ta mudaraba ko sun yi mu'amala ta qirat. Wato abin da wannan ke nuna mana kenan halaccin yin wannan mu'amala. Wa qala Malik fil Muwatta, Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, ya faɗa cikin littafin sa mai albarka Muwatta, an al-Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, an karɓo zance daga Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, an abihi, shi kuma daga babansa, an jaddihi, shi kuma daga kakansa, annahu lalle shi kakan Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub amila ma fi malin li Uthman, ya taɓa yin aiki ƙarƙashin wata dukiya ta Usman dan Affan, ala anna ribha bainahuma, bisa ga cewa za su raba ribar da aka samu a tsakaninsu daidai wa daida. Wa huwa mawqufun sahihun, wannan hadisi ne mawquf kuma sahihi, ma'ana ya inganta cewa lallai Usman dan Affan ya kulla irin wannan mu'amala da sauran waɗansu mutane a zamanin su, sawan cikin sahabbai ne ko tabi'ai. An gane ko? To a taƙaice dai abin da dama ake nufi da qirat kenan. Shi wannan yana da ƙwarewa ta fuskar kasuwanci, wannan ko yana da kuɗi. Shi wannan kuɗin zai bayar, shi kuma wancan ya je ya karɓi kuɗin ya je harka da su, duk abin da aka samu su zo su raba riba gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya a farko. To a irin wannan idan mutum na da sharuɗa sai ya faɗa. An gane ko? Babu laifi ka ginda ya sharuɗa cewa da kaza da kaza da kaza kar a sai kaza ko ai kaza ko ai kaza ko ai kaza. Kuma lalle ku iyakance lokacin da za ku rinka yin lissafi a irin wannan yanayin. Kila ya zanto fataucin sa zai rinka zuwa Kwatano ya sayo kaya ya dawo, ko ya je Lagos ko Aba ya sayo kaya ya dawo, sai ka ce to duk lokacin da ya tafiya ya dawo, in ya sayar da abin da zai sayar kafin ya tafi, sai a zo a lissafa a gani nawa aka samu riba, kaza ne naka, kaza ne nashi, sannan ya sake tafiya. Idan an je an dawo haka, kaza ne naka, kaza ne nashi. Ko kuma ka bar masa, kila a nan garin zai je buɗe kanti ya ta yi, sai ka ce to shikenan duk wata 6 za mu rinka lissafi, duk bayan wata 6 sai a zauna sai mu yi lissafi a ga me ya shigo me ya fita, menene kuɗin da ke hannu, wace kaddara ke ajiye, idan an haɗa gaba ɗaya nawa kenan, me ya karu akan jari, wannan shine riba. To cikin riban nan kashi kaza naka ne, kashi kaza nawa ne. Ko da baka ɗauki naka gaba ɗaya ba, shi ma ko da bai ɗauki nashi gaba ɗaya ba, in kuka rubuta a rubuce aka sake ajiyewa aka ci gaba bayan wata 6 sake lissafi, ya halatta. Amma a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, sai daga baya zuwa lissafi kaga sai rigima ta faru. Amma idan aka iyakance lokacin lissafi za a riƙa samun sauƙin al'amura, ko wata uku uku, ko huɗu huɗu, ko biyar biyar, ko shida shida, gwargwadon yadda ko ga za ku iya, kuma gwargwadon yadda harkar kasuwancin take, don kasuwancin yana canjawa daga wannan haja zuwa wannan haja. Irin wannan akwai albarka a ciki idan mutane za su sanya ikhlasi cikin al'amuransu, shi wanda ya bayar da kuɗin da wanda yake juyawa. To amma inda al'amura suke rikice mana san rai, amma shi wanda aka bai kuɗin a hannu sai riƙa ganin ya mutum yana kwance a gida ne nake juyawa, ya manta da cewa da bai baka wannan ba da yanzu kai ba za ka fito kasuwar ba, baka da kimar da za ka je kasuwar a kalle ka. To amma da ya ga an fara samun riba sai ga cewa to ai aikin ma nawa ne, ai dabaran mata wace, ni na san customers, shi bai san kowa ba, dan me? To daga nan sai ya inci ya fara shiga, mutum ya rinka yin waɗansu kwane-kwane, sai kawai Allah ya ƙyale ka da dabarar ka. Ka kai shekara 20 kana yi baka kulla komai ba, ka zalunci dan uwanka. Ko kuma shi wanda bayar da kuɗin wani lokaci irin wannan ya kama shi ya rinka goranta wa mutum ko wani abu makamancin haka. Duk dai da mai gudanarwar da mai wanda zai wannan, kowa idan ya sa Allah a cikin al'amarinsa aka fuskanci Allah, to sai ga Allah ya sanya albarka cikin harkokin mutane. Mu'amalolin mu suna buƙatar gyara sosai da sosai, dan a harkar kasuwancin mu za ga akwai kurakurai masu tarin yawa. Haka a fuskar mu'amala, a ce kana da mota ka kirawo driver ya zo tuka maka, za ga nan gurin ma akwai ha'inci mai tarin yawa. Haka dukan kowane irin aiki. To ba komai kawo wannan ba, ba ma alakanta waɗannan al'amurra da addinin mu. Kowa son kansa yake, shi mai dukiyar son kansa yake, baya son wancan ya karu, shi kuma wancan shi ma son kansa yake, baya son ya karu, baya son mai dukiyar ya karu. Allah.